Masu kallon mu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da tattaunawa ta musamman da ɗaya daga cikin jigajigan 'yan siyasa a ƙaramar hukumar mulki ta Suru, wato Honorable Alhaji Umaru Mai Gandi Ɗakin Gari, kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Suru kenan, kuma babban jigo a jam'iyyar APC, kuma wato coordinator na ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Suru Bagudo.
Coordinator na His Excellency mai girma.
To, kuma coordinator na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, a lokacin zaɓen da suka gabata. A kuma har yanzu ba mun san coordinator ne wanda yake ci gaba da bi yadda al'amura suke tafiya, kuma suke mara wa ƙoƙarin da gwamnan jihar Kebbi yake yi wajen ganin ya sauke nauyin da yake kansa ta hanyar su ma taimakawa ɓangarorin da ya dace, kuma ɗaya daga cikin board member na ɗaya a hukumar nan mai kula da bayar da ilimi bai ɗaya, wato SUBEB, a jihar Kebbi. Kuma da fatar masu sauraron mu za ku biyo mu sannu akan hankali domin jin yadda wannan firar za ta kasance tare da babban coordinator.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Idan za mu fara, za mu fara ne da tambayar ka yadda kaga kamun ludayi, kuma wasu ma yanzu ana cewa ba kamun ludayi ba ma, har da damun da ma sha na furar da aka dama watanni 8 zuwa 9 na gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar Kebbi, ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasiru Idris. Bari mu ji inda za ka fara mana.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai bayani, sunana Alhaji Umar Mai Gandi Ɗakin Gari, wanda ake wa lakabi da Garima, kuma ɗan malikin Ɗakin Gari, garkuwan Barbarejo. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama muka zo muka tattauna wannan hira wanda za mu yi bayani akan abin da ya shahi ci gaban da muka samu a jihar Kebbi. Alhamdulillahi, zuwan mai girma gwamnan jihar Kebbi yau, ko ɗan ƙaramin yaro ka tambaya abin da ya shahi harkar gwamnati ga, zai gaya maka an kawo alherurruka da yawa tun bai cika ko shekara guda ba. Kamar yadda ka sani, idan ka shigo garin Birnin Kebbi, za ka iske ko ina ma akwai cinkoso na harka ababen hawa saboda matsala aikace-aikacen da ake yi. Idan ka je Argungu haka nan, in ka je Yawuri haka nan, Zuru ma insha Allah ba da daɗewa ba, wannan hanya da ke damun su ta Koko zuwa Zuru, insha Allah mai girma gwamna na nan na ƙoƙari ya ga cewa a hannanta musu wannan aiki don su ci gaba da wannan aiki. Sannan idan ka duba harkoki na alherurruka na mutane na yanayin da ake ciki, da ba don irin mai girma gwamnan jihar Kebbi aka samu ba, kuma da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da wahalolin da mutane ke ciki da su yi linkin ba linkin. Yau duk mutumin da kaka tambaya a jihar Kebbi, idan wani abu ya faru na iftila'i ko na murna ko na wani abu duk da ka sani, to mai girma gwamna zai ƙoƙari ya ga ya je, kuma idan ya je da alheri ne yake zuwa. Abin babban jin daɗi, duk inda mai girma gwamnan jihar Kebbi zai magana, zai gaya ma waɗannan shugabanni da ya ba kujera, zai gaya musu cewa duk mutumin da ba zai taimaka ma jama'a ba, to suna yana sani yadda ya da shi, tun da dai al'umma suka kawo shi kuma al'umma yake wa aiki. Ni kullum tun kami ya zo a matsayinsa na gwamnan jihar Kebbi, na yi ta addu'o'i cewa Allah ya ba wannan bawan Allah mulki saboda sanin halayensa tun inda aka fito. Ni na ina ɗan takaita maka ɗan ƙaramin bayani ko kuma labarin da ya faru tsakanina da ni da shi lokacin da bai ma nuna yana da buƙatar takarar ga ta gwamna ba. Ina ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Suru, na samu labarin cewa yana ɗan jin jiki, na ci bari in ɗan yin amfani da wannan dama in je in gaida shi. Bayan na je na gaida shi, mun fito, sai yake gaya mini, Garima, ya ce ka yi haƙuri, Ni ho gidana idan aka zo ba za a zo ba, za a tashi haka nan ba. Na san matsayinka kuma na san dukan da yake, amma ka yi haƙuri. Ya tattauna da muke da shi, abin da yake gaya mini kullum cewa shin yana mamakin mutumin da Allah yawa ba dama, sannan kuma ka iske mutum yana da fama da bai da ko wani matsala ko wani abu, ka ce ba za ka iya taimaka mishi ba. Ya ce shi wallahi duk abin da yake iya samu wanda ba zai taimaka ma jama'a ba, duka da Allah ya ba shi. To ni zuwa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ni abin da na kalla wani abu ne wanda Allah ya kawo ma jihar Kebbi saboda irin yanayin da ya ga jama'a jihar Kebbi na ciki.
To yayi honorable da wannan shimfiɗa da kai, amma so tari wasu musamman ma irin 'yan adawa ko kuma ma wasu ba 'yan adawa ba suna ganin cewa kila inda yanzu aka fara mayar da fifiko kamar ba nan ne ya dace a ce an fara mayar da fifiko ba, kila akwai wani ɓangare na daban, misali abin da ya shafi gina al'umma, kila ba gina gari ba. Amma ya ka kallace ire-iren waɗannan kalamai kuma?
To ai da shike Yazidu, su 'yan adawa, tun da ka shimfiɗa da cewa 'yan adawa duk abin da mutum ya yi ba za a ce ya yi daidai ba, amma dai abu kamar abin da kake gani tun lokacin gwamna Sa'idu da aka yi SASA, har ma lokacin gwamna Sa'idu ma SN da aka yi lokacin Kauran Gwandu ya yi wanda aka yi lokacin tsohon gwamnan jihar Kebbi Sa'idu Usman Nasamu.
To ina tasiri na yin waɗanga SASA, saboda wasu na ganin cewa kuɗin ma da za a biyan su ai gara a dunkule su kuma a sa su wani waje wajen ci gaban jiha.
To ai kamar yadda kace, abin da yasa na kawo bayanin abin ka ce kamar gina mutane, sun yi magana gina mutane, kuma wannan SA din da aka yi ai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke gina mutane. Ai shi ba wuri guda ya tsaya ba. Kamar yadda na yi maka misali, mu duka nan kullum duk wanda ɗan jihar Kebbi abin da ya yi babban damunsa mai da jihar ga kamar local government, kamar matsayin local government, har ma wasu haka suke kiranta cewa ai ba babban birnin jiha, ai ba jiha gare ku ba, local government headquarter ke gare ku. Duk wani dan birnin Kebbi, ko dan garin birnin Kebbi na, ko dan Argungu ne, ko dan Zuru ne, ko dan Yauri ne, wannan yana da damuwa gare shi ga wannan. To amma sannan idan ka duba ko appointment din da mai girma gwamnan jihar Kebbi yayi, ka dubi SAS din da yayi, ka dubi kwamishinonin da yayi, ba a taba kwamishinoni 27 ba sai a lokacin His Excellency. Kuma wannan dalilin da ya sa shi saboda ya buɗa shi yasa da na fara shi na gaya maka mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ce duk wanda aka wa appointment ya mai da appointment din daga shi sai gidanai, to mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ce zai canza shi ga wanda zai taimaka ma al'umma.
To kana ganin za a iya sakan musu mara su tafiyar da ayyukansu? Saboda kamar da aka yi cewa da yawa ana naɗa 'yan siyasa fa wajen bisa wasu mukamai, amma kila a ba su dama da za su tafiyar da ayyukansu sai ya kasance ba a yi musu hakan. Wannan gwamnatin taku, don ina iya in fassara ta a taku, kana ganin ana saka ma wanda aka ba mukami mara yadda zai iya yi kuma har ɗin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Ai mai girma gwamnan jihar Kebbi Yazidu duniya ne. Yanzu lokacin da aka yi waccan gwamnati, ina ganin kwamishinoni 12 ne aka yi, ko 13 ko 14, ban iya tabbatar da kwamishinonin da aka yi, amma dai ina tabbatar maka kowane kwamishina aka yi, halin da ake ciki yanzu an ba shi dama ya je duk abin da ya kamata yana aikace aikace ya je ya ta yi.
Babu katsalandan.
Babu katsalandan. Ai mai girma gwamna bai da katsalandan. Duk mutumin da zai shaide shi, zai shaide shi cewa aikin da an naka, to zai baka dama ka je ka take aiki naka. In ma Yazidu ka samu ni labari, ina son ka gaya mini wani yana aka je wani yana gwamna yawa katsalandan ga aikin da ya shahi aikinsa. Kowa da ka sani, daidai da board members ɗin da aka yi, da chairmomin boards ɗin, da board members ɗin da aka yi, duk kowa shaida na duk abin da ya shigo wanda ya shahi aikin ku, to mai girma gwamna zai baku dama ku tafi aikin naku. Ba wanda bai da katsalandan ga wannan.
To bari mu ji yadda kake kallon su kuma al'umma, irin dama da suka samu na su ci gaba da riƙe ta. Abin nufi yanzu da suka samu wannan gwamna wanda kuma ya jajirce wajen ganin cewa ya inganta da kuma kyautata rayuwarsu. Ta ina ne kake ganin musafara da 'yan siyasa ya dace a ce su ma sun mara ƙoƙarin da shi gwamna Dr. Nasiru Idris yake yi?
Eh to alhamdulillahi, kamar yadda kake gani bisa ga yadda na ce maka yayi appointment kala-kala a Jihar Kebbi. Kusa ana haɗin turan da aka yi jihar Kebbi ba a samu gwamnan da ya yi irin waɗannan appointment ba. Don kwamishinonin da aka yi, ina ganin tarihin jihar Kebbi da shike lokacin da na san sai na fara yin siyasa lokacin Adamu Aliero zuwa inda ya shiga cikin gwamnati a lokacin Sa'idu Usman na samu na shiga cikin gwamnati. To ni abin da nake kira ga mutane ko kuma nake jawo hankalin kan mutane, kamar bayanin da ya yi na cewa idan aka baka, idan duk wanda ya ba dama ya ga yana sakaci da damar da ya bashi, to zai ɗauki mataki gare shi. Kuma kamar yadda kake bayani kai Yazidu, abin da lalura, yadda lalura take ciki, idan har aka ce maka kana matsayin gwamna, ba cewa na za a yi ba ka rinka ɗauka kuɗi kana wa mutane empowerment ko wani abu. A'a, abin da adda muhimmanci, mutanen nan da ka je kawwa kujeri, kuma kujerin da ka yi musu ka ba su dama su yi amfani da wannan kujeri, aka waye gari dan abin da suka iya samu su ko suka ga ba za su ji tausayin na ƙasa ba su taimaka mishi. To mai girma gwamna bayanin da yake na cewa duk matakin da ya kamata ya ɗauka ga wannan zai ɗauki mataki a kan ai kai yanzu idan ka duba, duk da ban ga ainihin tambayar da kake mini ba, idan ka duba mai girma gwamnan jihar Kebbi, abin da ya sa ya ce duk wanda ya ba mukami bai tsaya yi amfani da mukamin nan da ya bashi ba, zai san matakin da ya ɗauka, saboda ya san zai bashi kowace irin dama da zai bashi. Kuma duk kwamishinonin da muke magana da su suna gaya mana cewa tsakani da Allah duk damar da ake basu an basu dama. Duk da kai Yazidu ka san har yanzu budget ɗin da muka yi a jihar Kebbi, a Najeriya ma gaba ɗaya, ba a fara ainihin amfani da wannan budget ba, balle mutum kila ya yanke hukuncin cewa ai mai girma gwamna bai yi da shi ko kuma mai girma gwamna bai yi mishi abin da daidai ba. To kuma ni jama'a, kamar tambayar da kai na cewa, duk da ina son ka koma maimaita min tambayar da.
Kamar irin su kuma gudunmuwar da ya dace a ce al'umma su ma sun bayar domin ganin cewa haƙa ta shi gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris ta cimma ruwa, wato wajen sauke nauyin da aka ɗora mai. Su kamar ire-iren ku 'yan siyasa da a kusa, ya dace a ce sun bashi irin cikakken goyon baya ta yadda nan zuwa gaba kila aiki ba zai ƙara muku yawa ba.
Eto gaskiya kusan in ce 'yan siyasa sun ba da goyon baya kusan 100%. Abinda sa nake maka haka na Yazidu, an yi zaɓuɓɓukan da suka zo suka nuna a testing ɗin mai girma gwamnan jihar Kebbi, a ga ainihin gwamnati ga tashi, gwamnati da talakata suka ji daɗinta ko kuma ba ita bace. Idan ka dubi zaɓen da aka ta aka Yawuri, mutum da kai ne ya san mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi abin da ya kamata a yi a jihar Kebbi, saboda duk ruhunonin da aka je aka yi zaɓe kusan Yawuri tsakanin opposition, duk da abin da ake cewa wannan ɗan takarar da aka aza an yi kidnapping ɗin shi, mutane suna tausaya mishi saboda kidnapping ɗin da aka yi mishi, amma sun dubi duk tausayin da suka yi mishi, to tausayin mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi wannan tausayi da suka yi mishi.
Amma an ce kila kun yi amfani da gwamnati da kayayyakin gwamnati domin ku ga cewa haka ku ta cimma ruwa.
Amma yanzu wancan zaɓen da aka yi ba a yi amfani da gwamnati ba da komai, amma zaɓen bai kasance yadda ya kasance yanzu ko wahala ba a yi ba. Ina tabbata maka Yazidu, akwai rumfar da zaka iske mutum biyu aka tai aka samu. To zaɓe ko idan ba zaɓe ne aka tai aka yi ba wanda ya kamata, ya za a ce ga tunda ANPDP suna da agent, suna da agent ɗinsu wanda a wannan wurin. To idan kan lissa daga agent ɗinsu, kila in akwai wani esco na party ɗinsu, shi ɗaya zaɓi jam'iyyar.
Kila wannan an ce rawaninka ko kuma rumfarka ko kuma kujerarka ta ofis ko kuma rumfarka, kila wannan kafa kuka yi amfani.
To amma har yanzu na ta mai da kai baya, in ma tunanin wannan ne ai baya ya ya kasance.
Tun madalla masu kallon mu, tattaunawa ce ta musamman muke yi da tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Suru, kuma ɗan siyasa, kuma wani ɓangare ɗan kasuwa, wato Honorable Alhaji Umaru Mai Gandi Ɗakin Gari, inda kuka ji mun tattauna da shi dangane da ci gaba ko kuma so mataɓi na ci gaba kamar da ya ayyana na gwamnatin Dr. Nasiru Idris ta kawo cikin watanni 8 zuwa 9. Honorable, yanzu bari mu ji kuma abin da za ka ce muna. Akwai abin da ya shafi ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumominku na Suru da kuma Bagudo, wato Honorable Bello A. Kaoje, wanda yake shi ma Ana jinjina mai a ɓangarori daban-daban na samar da ci gaba, kuma 'yan yankin suna cewa ba su yi zaɓen tumun dare ba, amma wasu kuma suna ganin akwai akasin hakan. Zamanka na ɗan siyasa kuma ɗan wannan jam'iyya kuma na kusa da waɗannan wannan ɗan majalisa, ya kake kallon kila masu ganin akasin abubuwan da aka faɗi na samar da ci gaba da walwala da shi ɗan majalisar naku ya kawo?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka yi bayani, ni an na kusa ga Honorable Dallatun Kaoje, kuma Honorable Dallatun Kaoje siyasa ta haɗa mu. Lokacin da ina ciyaman, shi kuma ya zo yana neman wannan kujera. Amma abin da ya saka ga danƙon soyayya ya shiga tsakanina da ni da shi, har ya kasance wasu na ganin ma alaƙar mu ta siyasa ta ma wuce ta siyasa, ta koma ta ɗan otaka. Yazidu, ni ga duk wanda ya san halina, duk wanda ya san halina, ni ina da sha'awar mutumin da ke taimaka ma jama'a, ina sha'awar mutumin da ke tausayin jama'a, kuma ina da sha'awar mutumin da ba maciyi amana ba. To waɗannan abubuwa duka da na gaya maka, Honorable Dallatun Kaoje mutum ne wanda ya ɗauki wannan duka quality na zama waɗanga abubuwa da na lissafa maka. Honorable Dallatun Kaoje, tun ran da aka fara ɗan majalisar tarayya, idan akwai wani mutum, akwai ɗan majalisar tarayya guda ɗaya wanda ya yi kashi 20, kashi ɗaya cikin 20 na abin da ya yi, wala Yazidu, ya taho ya tadda hannu ya ce gashi. Abin da ake gani, Honorable Dallatun Kaoje kamar ɗan Bagudo ne, ba ɗan Suru ba ne. Kuma mu a matsayinmu na 'yan Suru, a ce duk lokacin da siyasa ta tashi shi muka marama. To mu Suru Local Government muke so, ba shi Honorable Dallatun Kaoje ba. Abinda sa na ce maka haka, ci gaban da Honorable Dallatun Kaoje ya kawo a Suru Local Government, wallahi Yazidu, idan na ce lissafa maka, muna ƙare hirar gaban ƙare lissafa maka ba.
Saboda me kenan?
Saboda yawan abubuwan da ya yi.
Wasu za su ce kila har da azarbaɓi za a ɗai.
Babu azarbabi. Abin da ke son gaya maka, kai shaida kake, don wasu programs kana samun dama ana zuwa da kai. Ni dai da bakin lokacin da ya hau dan majalisa zuwa yanzu, ga wanda nake iya tunawa, na san ya yi program da ya hit 30 da wani abu, wanda shike ba kai ba, duk jihar Kebbi shaida ne ga wannan. Yanzu da yana son gaya maka wani abu, Dallatun Kaoje, duk mutumin da ke tausayin jama'a, wallahi Allah sai ya taimaka mishi. To kuma Allah nan shine a tare da Honorable Dallatun Kaoje, saboda duk mutumin da ke taimaka ma jama'a, shi kuma Allah zai ƙoƙari ya ga yayi mishi wata hanya da zai ci gaba da ƙara taimaka ma jama'a. Don idan ka duba yanzu, shi a chairman committee on agriculture.
Na bunƙasa aikin gona.
Na bunƙasa aikin gona. Kuma ina tabbatar maka Yazidu, yau hirar da muka yi 13 ga watan biyu 2024, duk lokacin da Allah zai koma gwada muna 13 ga watan biyu 2025, ina da buƙatar ka zo mu maimaita ga hira saboda ka ji labarin abubuwan da ke faruwa ga ɗan majalisar mu. Ɗan majalisar Suru Bagudo, abin da yake da sha'awa, bai tsaya ta ɗaya ga lalura ta 'yan siyasa ba, har da ta harka ta addini. Shi an mutum na farko da ya yi empowerment da ya shafi harkar limamai da ladannai da na'ibai. Sannan kuma duk wani abu da ƙungiyoyin izala da ƙungiyoyin ɗariƙa da ƙungiyoyin ita izala ta sassauci da kai, yana nuna su izalan ga biyu, duk abin da ya shahi harkar ayyukansu na addini, dan masu tarayya Nasiru Bagudo, wala ina tabbatar maka Yazidu, yana yi. Ya ba su motoci, ya ba su kujeri, kai ba abin da bai yi ba.
Amma kila waɗannan duk abubuwa da kaka faɗa shi ɗan majalisa shi na yi, sai zaɓe ya tunkaro ne kila sai shi bishe wata ƙura wacce ta taso, ba kila sadda ana zaune lokacin zaɓe bai tunkaro ba, ko a'a yana yi daina lokacin da ana natse, ba wai sai zaɓen ya iso.
To Yazidu, wanda ya ce an ka ce maka ya yi program 30 da wani abu, ko da wata wata na yaka program ɗin ga 30 da wani abu, wata 30 da wani abu kenan fa. To ina batun magana a ce sai lokacin zaɓe na ya zo yake wanga? To lokacin zaɓe ya zo ya kalli sa kwana 30 ya yi program ko kuma yaya? Shi ne ka so in tambaye ka.
Wannan amsa kuma tana da masu kallon mu.
A to kai da ka tambaye ni cewa kila sai zaɓe na ya kusa sannan a abin gan shi.
Honorable Dallatun Kaoje mutum ne wanda ni kusan yanzu ba mutumin da kai ne zama kusa gare shi. To mutum ne wanda Allah ya ba tsoron Allah. Kullum abin da yake gaya mini, gari ma don Allah mu yi abin da ba za mu ci amanar talakawa ba, ba za mu ci amanar mutane ba. Ko lokacin da na yi mulki, shawarori na ɗaya daga cikin abubuwan da suka taimaka mini.
Idan muka sake har yanzu ji dangane da ayyukan da shi Honorable Bello Kaoje ya gudanar, ana ganin cewa kila kamar yanzu waɗannan shiraruwa ɗin nan na tallafawa da ya faɗa, haka faɗi cewa sun kai 30 da ɗoriya. Ana ganin cewa waɗanda suka amfana kila kamar kashin farko, kuma shi ne idan aka lalubo kila ma har kashi na 30 ɗin ga da ɗoriya duk suna ba a canza, wasu kila suna amfana.
Ai idan ka je Suru Local Government ka bincika mutane nawa abba su ci amfanin Honorable Dallatun Kaoje ba, sai ka wahala kamin ka samu mutumin da ya ce ma lalle ni ba amfani da komai ba. Sannan bayan duka program ɗin da yake gaya maka, idan za ka iya yadda ka ɓata lokaci, kowace ward sai in ha maka ayyukan da shi Honorable Bello Kaoje ya yi. Da mazaɓa 11 gare mu, Suru mazaɓa 11 gare mu, Bagudo. Kuma waɗanga mazaɓin ne duka 22, ina iya lisa maka ayyuka guda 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 wanda Honorable Bello Dallatun Kaoje ya yi. Idan dai za ka yi hankuri, hirar da za mu yi, mu yi awa guda muna yin ta, to ni ko ina tabbatar maka zan gaya maka. Amma dai a taƙaice, duk mazaɓa da ka sani, dukkan mazaɓin nan ga 22, babu inda Honorable Bello Dallatun Kaoje bai aikin da ya miliyan 50 da wani abu ba.
Kuma da kibari.
Da kibari. Kuma in kana da wani abin ga ina son kan baka dama ka je mu yawata a ta gani. Ai mu ai lalura mu ta mu ba lalura ce ta a ce siyasa ko wani abu ba, lalura ce ta gaskiya. Wallahi in bai yi ba, ni nan ina faɗa maka Dallatun Bello Dallatun Kaoje bai yi komai ba. Amma wallahi tun da yayi muna faɗi yayi. Kuma ni ina tabbatar maka Dallatun Kaoje idan shekara 20 50 zai yi yana ɗan majalisar tarayya a Suru Bagudo, ni dai wallahi ba wanda zan bi in ba shi ba.
Masu sauraron mu, kada ku manta fa har yanzu muna tare ne da Honorable Alhaji Umaru Mai Gandi Ɗakin Gari, kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Suru, kuma ɗaya daga cikin jigajigai na jam'iyyar ƙaramar hukumar mulki ta Suru Bagudo, kuma na hannun dama ga Honorable Bello Kaoje, shi kuma na hannun daman mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kamin mu sallame, Honorable, bari mu ji abin da zaka ce na wannan da kake riritawa, wasu za su iya cewa, ko kuma kaka kambamawa, duk da wasu za su iya cewa. Shin wannan karamcin da shike yi ya tsaya a iya waɗannan ƙananan hukumomin, ko dai ya faɗaɗa sai kila wanda ya faɗa cikin waɗannan ƙananan hukumomin naku na Suru Bagudo kila za su iya mu cin moriya, ko ya abin shiki?
Ai yanzu da bari ya maka kare ka kaf. Idan ka cire mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, idan ka cire shi, duk jihar Kebbi gaba ɗaya ba a samu mutum mai taimaka ma jama'a ba wanda ya kai Honorable Bello Dallatun Kaoje. Kuma na baka assignment, in assignment kaka son in te in baka, idan ka samu mutum uku ka tambaye su, mutum biyu ba su gaya maka haka ba, to duk kalubalanta na da zaka yi yanzu na yadda ka zo ka kalubalanta ne. Abu guda da na so in ƙara gaya maka na Na abin da ya shahe ni, ba abin da ya shahe dan majalisar tarayya ba.
tare da kai sai ka kara.
Ni Yazidu ina son mutum mai tausayin jama'a. Wallahi Yazidu, in naira 50 ke gare ni, na ga wani wanda ke da buƙata, mabukaci, wallahi ina iya cire ta in ba su, na san Allah zai mai da mini naira 100. Haka na ɗauki rayuwata kuma haka nake kallonta. Shi yasa duk mutumin da zan zauna da shi, idan dai har mutumin na mai alheri, wallahi ina tare da shi 100%. His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wallahi Yazidu ba siyasa ba, kamin ya zo ga kujerar ga, wallahi ina da sha'awa ta yi saboda taimakon da yake wa al'umma kuma da alherin da yake wa al'umma.
Haka shi haka nake gaya maka, shi ma abinda wasu mutane ke faɗi cewa ma kusan ai na sai da Suru Local Government saboda
Kamar kaka ka sai da Suru Local Government?
Saboda Saboda shi Honorable Dallatun Kaoje suna ganin duk wanda ya tashi yana neman kujera, sai mu zo mu yi kane kane mu hana wannan.
magana ka tadda magana.
To na gaya mutane su local government su yi haƙuri.
Mutum guda na iya sai da ƙaramar hukuma?
Eh, a
Tambaye ka kila tambayar da kai.
Abinda to kuma ka so abinda suke kallo, tunda ita da dole siyasa ka san su jama'a duk yadda ake kallo su jama'a suna tare da mutumin da ke taimaka musu. Duk abin da kake gani har yanzu, duk mutumin da ke taimakon jama'a, wallahi Allah zai taimaka mishi kuma jama'a za su taimaka mishi. To ni abin da kullum nake magana yanzu, in ka dubi siyasar kudu, suna tura dan majalisa ya yi tenuwa in ba ma ya mutu ba yana tenuwa. Dalilin su da zarar suka testing dan majalisa ko sanita ne, suka ga cewa lallai yana iya wakiltar su, to me a matsala gare su na canzawa? Yanzu akwai 'yan majalisoci da yawa da suka suka yi dan majalisan ga. Yau in ka duba wani ma, in ka tambaye shi wani project yayi turan da ya faɗa dan majalisa ya kare, wallahi ba zai gaya maka ba. Kuma muna da wasu waɗanda a nan sun local government su yi dan majalisa din, mun ga kuma abin da suka yi. To ga abubuwan da suka yi, kuma ga wanga da muka samu wanda ke yin alheri, to don me ba za mu mara mashi ba? Mutum da mu ba bukatan mu ɗakin Suru yake ba ko ba gode yake, a'a, bukatan mu, mu jama'an mu ta Suruwa na zai taimaka muna. Kuma ni duka bayani na da aƙida ta kuma da duk ni manufata, wallahi ni Yazidu bai wuce ta ba. Duk yanzu kamar ni yanzu na duk abin da na samu, in ₦10 na samu, ni wallahi bai wuce in wuce da ita ɗakin gari ba. Don haka mu haɗa majalisar tarayya na Suru Bagudo muna nan tare da shi.
100%.
1000%.
50%.
1000%. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna nan tare da shi miliyan miliyan.
To daga ƙarshe, wani kira gare ka ga al'umma, ba wai na ƙaramar hukumar mulki?
To ni dai kira na ga al'umma gaba ɗaya, kira na ga al'umma gaba ɗaya, duk mutumin da ke tausayin ku, ku yi tausayin sa. Mutumin da duk bai tausayin ku, to kada ku yi tausayin sa.
Ba a tausaya mai?
Ba a tausayawa. Ai lalura, yanzu da in kan lura lalurar siyasa, ai lalura ce ta duniya. Duniya aka yin ta.
Amma kuma in na fahimci kalaman da kai ma, har da lahira ana yin ta can, saboda ka bayar da misali kewa shi wanga wanda ka bayyana, wato dan majalisa na Suru Bagudo, har da malamai ma da limamai da duk makamantansu yayin ko kila abin ya tsaya nan ne duniya ba.
A ai na abin da nake nihi, duk mutum da ya zo ya ce jama'a su zaɓe shi. Yanzu ba ka tambaye ni waɗanne ayyuka na mai girma gwamnan jihar Kebbi yayi ba, wane ayyuka na dan majalisar tarayya yayi ba, kai ka tambaye ni wannan ko? Saboda jama'a su gansu da abin da dan majalisar tarayya yayi da shi His Excellency mai girma gwamna. Amma cikin duka tambayar da kai mini, baka tambaye ni masallaci nawa ya gina ba suka gina ba, baka tambaye ni islamiyoyi nawa suka gina ba. Abin da ka tambaye ni sha'ani na rayuwa nan ta duniya.
To haddata in na fahimce ka, ta kiyama ma sun ba da tasu gudunmawa kenan.
Ya ma ɗara ta duniya su, don ina da hujjar da zan gaya maka wannan in akwai time. Don da na san dai babu time sai lokaci.
Ka ansa ayi tambaya ta ƙarshe din dai, kiran ka da kuma fatarka.
To kira na ga jama'a, mun samu gwamna wanda ke taimaka ma jama'a kuma wanda ke ayyuka a jihar Kebbi. Kuma mun samu dan majalisar tarayya mai wakiltar Suru Bagudo wanda kuma yana nan ya jajirce ga waɗanga ayyuka. Ina kira ga jama'a da Allah da Annabi a ba gwamnati goyon baya. Abinda sana ce a ba gwamnati goyon baya, duk mutumin da ke aiki, idan jama'a suna kallo ko suna gani ko suna faɗin abubuwan da yake yi, to zai ƙara masa ƙwarin gwiwa na ci gaba da aikace-aikacen da ya kai. In mutum ya yi, a faɗi ya yi, in bai yi ba kuma a faɗi bai yi ba. Ni ina ganin idan jama'a suna wannan, ko su ko da kansu su hito bayyane suna faɗa ma mutane, wanga faɗa aka sa muna bai yi ba, wanga da aka sa muna yayi, to wannan ma da bai yi ba, wannan maganganu da ake yi zai sa ya karkatar da hankali ne, shi ma ya dawo Ya to ya ci gaba da yi. Kuma ya kira na ga 'yan siyasa, wato idan ka je ka yi aiki ko ka yi alheri ga jama'a, kai da kanka bayan ka yi abin da Allah ya ce ka yi, to sannan kuma abu na biyu, ka sani ka sauƙaƙa ma kanka. Don yanzu yau misali ɗaya da muka yi na zaɓen Yawuri, wanga ya nuna mana cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi idan za a ta 2027, kila ma mu ba sai mun yawon kamfe ba, jama'a na kai ta da kansu suna gaya ma mutane cewa to wanga fa mun ga abin da yayi, ga alherin da yayi, ga alherin da yayi, aje a zaɓe shi. Don wala duk wanda ya ga zaɓen da aka yi na Yawuri, kai da kanka zai baka cewa 2027 wahala na lalurar siyasa kamar wadda aka yi baya to ba za a same ta ba.
To, ba sauraron mu, bari mu dakata a nan. Kuma kun je da ta kaya a tattauna mu ta musamman da ɗaya daga cikin 'yan siyasa kuma na hannun dama da ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Suru Bagudo, wato Honorable Bello A. Kaoje. Wato mun tattauna ne da Honorable Alhaji Umaru Mai Gandi Ɗakin Gari, wanda yake kuma tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne ta wannan Suru kenan. Kuma kun jiya da ta kaya, kuma da fatan dai waɗanda aka yi dansu, musamman ma kiraye-kirayen da aka yi kan 'yan siyasa fa na su gyara ta yadda za a gudu tare a tsira tare, ka sai lokaci yayi a to kuma ana kame-kame. A madadin kowa da kowa da suka bayar da tasu guduma domin samun nasarar muku wannan shiri na musamman, da kuma wanda kuka ji mun tattauna da shi, da hukumar gudanarwar gidan talabijin ɗinnan na Equity da ke a jihar Kebbi, ni Muhammad Yazid Umar tare da sauran abokan aiki ke cewa barku lafiya. Assalamu alaikum.